Allah na saka kalikina, mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina. Na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai da tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusa.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na wannan rayuwa. Shirin da bisa al'ada ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka ta Dala FM mai zamani a kan mita 88.5 da ke nan Sharaɗa Faisona cikin Kanon Dabo Najeriya, kai tsaye kuma kuke jama'a Freedom Dutsen jihar Jigawa. Asma'un Kano da Jigawa ke tare da ku a daidai wannan lokaci tare da abokin tiritiri
Tijjani Abubakar Alfindiki.
To da abokin kuma gwagwarmaya.
Adam Zannaɗisu.
Gaskiya ne, zan na barka da sauka a karo na biyu za mu ce a wannan tasha, a wannan shiri.
Gaskiya ne, manaja.
To da fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To ma sauraro, kamar yadda aka sani, gashi mun shigo domin ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri buda da kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu kuma da sun riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abin ki, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da muke ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara wa annabi daraja, ka ƙara mana soyayya tafiya halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, yau ma dai gashi mun dawo domin ci gaba da tattaunawa. Na gani Tijjani, kafin mu hau shirin gadan-gadan ya kamata mu ɗan yi waiwaye. Ka san wasu lokutan akwai batutuwa da ake tattaunawa, dama abin da ya shafi rayuwar mu kai tsaye muke magana. Duk wani abu da zai ba rayuwar mu gudunmawa kai tsaye shi muke tattaunawa don ganin da yadda za a samu daidaito, a samu gyara a cikin al'umma. Wato gaskiya magana zan yi ga iyaye mata, a yi haƙuri sakamakon wata ɗabi'a da suke yi yanzu a abin hawa, wanda za ka ga sun hau sun manta 'ya'yansu. Ɗazuma da na taho da safe sai da na taho da cigiyar wani yaro. An manta shi a daidaita sautan jiya da yamma.
Yaron ƙarshe dai sai a gidan mai unguwa wani unguwa ya kwana. Da safe muna zuwa sai shi na fara kicibis, ya ce za a rubuta cigiya, yaro ne ya tsince shi a bayan adai sau da daddare bayan ya ɗauko mahaifiyarsa daga gidan zu da yaran gaba ɗaya su wajen biyar ne ko shida, to aka manta guda ɗaya na bacci. Kuma abin mamaki shine shi mai alai sau ma bai san yaron yana baya ba wallahi, sai da ya je din tunaninsa a ko ta mata da ya ɗauka daga baya ta ma ɗan ne. Ya je gidan ita waccan mata da aka ɗauka mai 'ya'ya a bakin titi suka sauka. Ya je rinka bibiya kuma da safen nan bai samu Gidan ba, ina ga irin titin ne a sauka daga nan a nausa lungu ko kuma wani gurin dai ga Allah dai masani.
gidan ba. Haka ne.
To sai ya je kafin ya je gidan ita inda ya sauke wannan mai yaron, sai wannan mata ya ɗauki wata mata.
Sai ya
Ya je kwankwasa mata gida wajen 12 saura, ya ce ga ɗanta, ta ce a'a fa ita ba ɗanta ba ne. Ita ma anan ta gan shi a kwance.
Ita bata ma san ma ita ta gan shi ta ɗauka ɗan ɗansa ne.
Ta gan shi a kwance, amma Allah bai ba ta dama Ta yi magana ba, ta ce ita bata ma san barin shi aka ba. To daga nan dai aka rinka tiritiri da yaro, daga nan suka kashi nan gidan mai unguwa a can unguwa shi mai adaidaita sahun.
Na'am.
Yaron ya kwana, to da safe sai aka ce to bari a dan guno shi a to gidan rediyo. Wannan abin tashin hankali ne, magana da gaskiya.
Takaici ba.
Muna ta ganin yadda ake kokawa ana kwaci ana sace yaran.
Ana ɗebe su.
To kuma yanzu iyayen da kansu suke sakin yara. Ka rasa iyaye ina hankalin su yake kaiwa suke sakin yara.
Haka ne.
Su ebo tafiya, mun daɗe muna magana na zaki tafi gidan suna ko zaki je gidan biki, ki san yadda zaki, amma kin ɗebo yara ɗi kin taho da su. Sai ka ta mamakin makota da ake a zaune ba su da kyakkyawar alaka da makotanta ko wasu
Guda guda. Shi ne yayi. Da farko Asma'u, kin ga kamar yadda da muka dawo dama mun yi magana game da irin bata-batan yara haka na abin da ya shafi sallah. To kuma yanzu wannan abin shi kuma ya zama kamar ruwan dare. Kusan ba za a yi sati ba zanna za ka ji an ce an bar yaro a daidai sau.
Bar yaro a ɗan sau.
To yanayi yana bayuwa da yanayin kusan duk sanda irin wannan abubuwan suka fara, to akwai waɗanda su kuma za su fake da wannan abun. Kusan da zarar an sami irin wannan matsalar, saboda kai za ka yi abin ne bisa kuskure wani, wani kuma zai yi abin bisa ganganci, wani kuma bisa rashin kulawa. To amma an ka duba ka gani yanayi waɗanda su muke magana akan waɗanda kar hankalinsu ya kai wato irin ɓata gari wanda da zarar irin wannan suka fara gane wannan abun, to za a ringa samun matsala. Saboda yaran da ake bari za ka ga cewar kusan shekarunsu wani ma an ka tambaye shi ma me yake ma ciwo a jikinsa bai sani ba. To kaga wannan ba ƙaramin kuskure bane, ki tashi ki ɗebo yara tiki tiki ku to gaba ɗaya. Kai kuma mai gida babu ruwanka da cewar misali in kin tashi tafiya, in Allah ya hore miki yaran nan kamar kusan guda biyar, to in zaki je unguwa ɗebi mutum biyu wanda ke tabbatar cewar misali za su fi kusanci da ke, wanda misali in ko da in kin bar su a gida za su yi wani gurin ko a nan makamancin wannan, ko kuma dai wanda ya kamata dai a je da shi din. In ya so akwai makota, in ba makota akwai yan uwa, in ba yan uwa akwai waɗanda abokanan zama wanda ya kamata a ce lalle lalle ya kamata in an tashi to sai a ce a miƙa musu. To amma su kuma wata, saboda kamar da Asma'u ta yi magana cewar wata zaka ga kusan baki da alaka da waɗannan wanda muka riga muka lissafo, zaka ga cewa to yawanci me yake kawo irin wannan, zaka ga wata dama an riga an san halinta ne, wata za ga an ban mata ɗa, za ka ga tana tunanin ta ɗan za ta ga kamar ko an takura wa ɗan. To mu dawo kan ɓangaren misali shi kansa barin yaran a cikin adaidaita sahu. Na farko in ba ka samu na Allah ba, wanda misali in ya ɗau yaron zai yi ƙoƙarin tiritiri da shi har sai an gano iyayensa, ko kuma ya samu hukuma mafi kusa Asma'u ya ɗauka ya bayar, ko kuma misali da shi ɗin da za a yi ta cigiyar ko ya ɗauko ya zo gidan rediyo ko wani makamancin wannan. Amma wani ba zai ɗau wannan, ba zai lamunta ba, zai ga babur ɗin na farko irin ƙofa ce sai karɓo shi, ko kuma yana so ya haɗa balan. Wani da zarar fakin manta shi ba, to ki tabbatar inda kika bar shi zai iya dire shi ya san dabarar da zai Asma'u ya ƙara gaba.
Wato magana da kake faɗa Alhaji Tijjani, kusan haka ne. Daɗin daɗawa ma akwai wani ɗan gushi. Wato rayuwar idan muka kalli yadda mata lalace ka cokan, duba ga cewar kamar kalmar da ka faɗa, akwai wanda yake da imanin da zai iya tsayawa ya jajirce ya bincike don ya samu kamar hukuma idan binciken nasa ya gaza masa, ko kuma ya yi ƙoƙari ya tafi misali ɓangaren ita ainihin kamar gidan rediyo, inda in Allah ya sa da ana samu ana sanarwa, to insha Allah za ga an kai gaci. To wani daga cikin gurɓatattun, Alhaji Tijjani, ba ma Aikin ɗan sawun ne a gabansa ba.
Haka ne.
A business ɗinsa yake. Ka san da cewa akwai waɗanda suke ɗauke yara kaɗan suke jira, daman su waɗannan aikin su ne.
Kuma a babur ɗin
yarwa a babur ɗin ana yarwa, tana mantawa da shi.
Shi kenan ba samu an rabu.
To shi kenan, An rabu kenan. Sai je kawai a yi business, a karɓi wannan yaron a bashi kuɗi, shi kenan. To sana'arsa kenan shi wannan. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma idan har hakan ya faru, to a nan wajen da ta sauka kamar yadda ka faɗa, a nan zai bar yaron. To a kowane lokaci ni abun ma da yake ban mamaki, wai a matsayinki na uwa, ta yaya za ki manta da yaro, baki manta da wayarki ba, baki manta da jakarki ba, baki manta da takalminki ba, amma da a cewa yaro ka cokan wanda a kan shi sai ki tafi wata nahiya neman ɗa, ban taɓa haihuwa ba, ta ya za a taimaka min addu'a in samu ɗa?
Addu'a, ina ne?
Saboda me? Saboda rashin ɗa ɗin nan yana ja miki gori, yana ja miki takaici in an je gidan taro, wannan ta ja nata ta killace, wannan ta ja nata ta killace, ko ki ga nata yau wata da nata ko da tata Ta ɗau kwalliya a mata, a sa mata ribbons nan da shauransu, abin ya rinka ɗan ƙayatar da ke.
Ko kuma ki ga wata da nata, abin nan Ji wani ciwo a jikinki. Hoto da waye duka.
Ki tafa fitar ya za ki samu, amma ki zo ki samu yau wai a ce kin manta shi a ɗan sau, abin daban mamaki. To ni a nan tunanin da nake a iyayenmu mata waɗanda kusan hakan ya zama al'ada a gare su, da za su kasance masu jajircewa a ɓangaren kula da 'ya'yansu in za su je unguwa, yadda Asma'u ta faɗa, su samu a cikin makota ko a cikin 'yan uwanta ko gidansu ta shiga ta ba da su, ta tafi da guda biyu ko uku ko huɗu, ko kuma dai ta tafi da uku. Idan ta dawo ko a da a kawo mata su ko kuma ta biya ta karɓe su. Ina jin kamar wannan shine mafita. Sannan kuma su ma maza fa, kada ka cokan mai ta tura mata ma laifi, maza ma suna da nasu laifi.
Sosai kam.
Saboda wasu mazan, magana ta Allah da Annabi, idan gari ya waye kawai su sun gama da gida, ba dai sun ci sun sha sun kwanta sun waye gari ba, to kawai business ɗin su za su tafi. Ko me zai faru ya faru a gidansu. Wannan ba Yawa, an ban mata wahalar.
Kawai ta an ban mata wahalar. Sosai kam.
Kaga kuma wannan kamar ba adalci ba ne.
Sosai kan. Kuma babban tashin hankali da zaka gani cewar yanayin da su kansu matan suke tsinta kansu, Asma'u, zaki ga cewar yayin da shi mai gida ya riga ya saka wa mace ragama, to misali ita duk a tunaninta duk wani abu da za ta yi menene zai fitan mata da duk abin da yake tunanin zai kawo mata kwakwalwarta, to shi za ta yi amfani da shi. Na farko misali akwai wadda misali shi mijin ma bai san ma tana tattara yaran gaba ɗaya za ta tafi unguwar ba. Ƙarshen ta zaka ga tana da abokiyar zama, ko kuma za a gaya masa a ce na tashi tafiya unguwar nan yaran nan zan bari. To amma yaya bai bibi cewar yaran nan an bar su a gidan ba ko ba a bar su a gidan.
ko ba a basu
Kuma Unguwar nan da ta je, abin takaici shine unguwar da ta je su kansu yaran wallahi ba su ake aje da su ba. Idan gidan biki ne ta kwashi kafa ta tafi da yaran, zaka ji haushin ta ake ji. Saboda duk mai ƴaƴa ma kaga wani yana ƙoƙarin cewa ma bari ya ajiye ƴaƴansa, amma ke kina ƙoƙarin tarkato ƴaƴa da iyalai kamar akan ki aka fara iyalai, ki kwaso su ki taho da su. Idan an je gidan biki, abincin gidan biki hayayam hayayam, ki kwashe ki ba ƴaƴanki, ai ta tsegumi ana kasa halin mu mata wani lokacin duk abin da kake ana ganin ka, to zaka ga ana ta nunnuna ta, ana ta abubuwa. Ita ma kanta wahalarwa take yi. Ba abin da zai baka takaici shine ga lokacin damuna ya zo, wannan kwashe kwashe ka ga mata ta kwaso tafiya, ga yara ga komai, ga ruwa ga damuna.
An baki manta ba.
Wani lokacin yarinyar ma da aboki, ita mata tana da abokiyar zama, amma sai ga an tarkace saboda rashin yadda da rashin wani, an kwashe yaran an tafi da su, ba za a bar su a gidan su zo su zauna ba saboda ana tunanin ko matar uban ko wani abu za ta yi masa wani abin. An riga an lalata zaman, ba a zauna tsakani da Allah ba.
Haka ne. Kuma za ki ga cewar in baki manta ba su mawo, a shekarun baya ai mun yi wannan program din kusan da wata kinga damuna ruwa ya taso, kawai mutum ya zo zai kulle ƙofa ya ga mace da 'ya'ya gaba ɗaya ta ɗebo su, ta zo ta samu bakin irin kamar relan nan ta ƙofa gida, ta je ta fake a gurin saboda mai ruwa duk gaba ɗaya ya zo ya cike unguwa. To sai da aka samu ma mai tausayi ne, shi da ya ma tsorata mutumin, daga baya dai ya shiga gida ya je sanar da matarsa, aka zo aka shigo da yara. Kaga baki bayanin cewa za ki kai dare ba. Kuma abin da zai baka takaici, wata macen lokacin da ma ya kamata a ce in an je unguwar an taso a taho gida, ba a towa. Misali za a iya cewa duk inda azahar take zuwa la'asar, Ana yin sallar asar, ki to gida. Kaka duk inda awa 2 take, insha Allah duk inda ko daga Zaria kake ka to Kano, in Allah ya ba gosulo.
Ai, ka san mu mata- Ai sai dai in ba mu mata ba. Ai yawancin aka ce ba kakki kai dare, kakki wayo, har ma mazan sun gane cewa in dai za a ce miki irin kakki kai dare ko kakki wannan, wallahi sai kiga sai ta kai dare. Haka zaka ga maza muna ganin ku a hanya an tura yaran nan ku ta tsaki, kuna jin haushi.
Ki ga wani ma waya ma za a masa.
Wani
Wani waya za a yi
In yana da babur.
Wata ma gaya maka da na ganta kwanaki can da dadewa, wallahi ta ɗauko ƴaƴan, sai ta tare irin mai ɗauka kayan kuran nan. Sai ya zuba mata ƴaƴan ana tura su a kura. Ƴan yara ne fa ƙanana guyun guyun guda uku, maza biyu mace guda ɗaya.
Ita kuma tana ta bin
Tana bin su ana tura yaran a kura. To sun gaji da tafiya kuma ba abun hawa, gashi ana Abun hawa ana yanzu na mai kura kawai.
Su ba buhun yalo ba.
Ba buhun yalo.
Kawai shi wani mai kura, Allah na tuba ga yabe ni.
Ga mota.
Idan wata aran gama ta yi gamu.
To.
Ai za a sha wahala.
To ka gani.
Magana ta gaskiya.
Lokacin ya zo a ƙyale ka da magani.
Kin a baro zaki taho da su, ana wahala irin ana wahala abin hawa wallahi.
Kuma ga wanda kika tuna mun wannan da ke cewa a hayam hayam ɗin nan, in aka je gidan suna, kin san wani abu da take wata ai tattara lissafin kuɗin cefane take.
Cefane yake.
Tunda an riga an bata kuɗin cefane, wata za ta yi ƙoƙari ma yanzu da za a buɗe layi ka tambaya ka ji a kowane ita ma irin kawai da shi ma za ta iya yi da wannan abin, za ta fake da wannan fita unguwar zanna, za a bata kuɗin wannan, to za ta yi tunanin fa in ta je gidan sunan nan duk inda za ta yi ƙoƙari ta ga yaranta sun ci abinci, sannan kuma in ta koma gida misali shine gidan za a san yadda za a yi, ko irin wani abu ne a dan samu a dan jallafa masa wanda ya zaci ai yaran ai sun ci sun koshi ai waye. To wata kuma abin da za ta duba ta gani yayin da aka ce mata kar ta kai lokaci kaza, to da zarar ta wuce wannan lokacin, to shine fa za ta ebo duk hankalinta, ba inda take so ta gani sai gida.
Sai gida.
To a wannan lokacin ne fa za a ce ina mai sunan baba ko ina wani, a ce a bar shi a daidaita sahu. To nan kuma sai ga ana ta sallame ni.
To kaga wannan, Alhaji Tijjani, idan ka bi ta wannan ɓangaren shine abin da likitoci suke cewa cuta boyayya. In shiga hurumin su, ku yi min afuwa a daktoci.
Tunda kai ba likita ba ne.
Yawa ga kuma abban safuna shi ma kada na shiga hurumin sa. Wato mafi akasari da ki je ki sanya wannan kan da ki sanya kanki cutan nan, to gwanda cikin salama kin saita lokatanki. Ƙarfe nawa kika fito kika tafi wannan ta Ƙarfe nawa ya kamata a ce kin gimtse uzurinki daga cikin wannan gidan kin tafi gidanki, domin kina da girki, kina da share-share.
Unguwa.
Wata ma watakila a kowace kasan take haɗa wanke-wanken kwana 2 a cirkuɗe shi a cikin ɗaki.
Tabar da zuzu kenan.
To duk fa Yawwa, to da zaki haka kusan za ta kai miki yanda kike so a daidai lokacin da kike buƙatar ki gama girkin ki, har ki huta, ki samu nutsuwa, ki ɗau wanka, ki kwaskware kanki, ki tsaya kina dakon jagora.
Saboda ai ƙoƙari a tafi unguwa.
To amma matsawar ba za ki haka ba, to hakika tana tare da wannan firgicin da kake cewa. In dai har ta kai wannan lokacin, to shikenan a rayuwar ta fa da za ta yi a rufe kafiki ko ta siya a lokacin nan, to buƙatar ta je gida.
Gaskiya.
To kuma turan gini turan zane.
Haka ne.
Ba ka'idar abun ba.
Kuma ya kamata su kansu zanna masu gidajen su mazajen, ina kira ga mu maza, har in Allah ya hore maka kana da ɗan babur ɗinka haka ko yaya, ko kuma misali Allah ya hore maka, ya kamata in lokacin ɗaukar su yayi ka katse uzurinka. Saboda akwai abin da bai zama ma wajibi ma kake katse uzurin ka tafi ka je ka aiwatar da wannan abun.
Gaske da yawa.
Ka je ka samu misali tana irin kamar daga nan a yi haƙuri abin da zan ce, misali kuna sharaɗa, to kuma sai unguwa ta kama zuwa Kurna, Rijiyar Lemu, kai kuma a ce sana'ar ka kana yin ta ne kamar a bakin Rimi, bakin asibiti. To misali in tana can, kira ta a waya, ƙarfe nawa? In na tashi ƙarfe 5 zan biya, zan zo zan ɗauko ki ku tattaro. Kaga wannan cikin salama.
Cikin salama.
Duk inda ƙarfe 5 take zuwa 5:30, insha Allah na san ka je gurin, sai ka ƙoƙari sai ka ɗauko ta sai ku taho. Kaga babu wani firgici, babu wani abu. Saboda magana ta gaskiya, su mata suna da wani abu guda ɗaya. Akwai yanayin da zai bayu da lokacin da suke da san su aiwatar da abu, suna barin wani abu. Akwai kuma lokacin da misali kawai buƙatar su, kamar aka je aka shan take, akwai da za a ce wallahi na jima sama da ganta sama da shekara 2. To in fa aka zauna fa shekara 2 nan fa sai an yi hirar shekara 2 nan.
Sai an yi
To a wannan lokacin an zama abin yana wucewa.
Kuma maza ba sa son wannan jibgewar.
Ba sa so.
Da wannan ki tafi unguwa, Ki kwasan musu 'ya'ya ki tafi da shi.
Ba sa so.
Saboda yawanci ba namijin da zai so a ce misali zaki tafi unguwa a ce yana da 'ya'ya guda biyar ko guda shida, ya ce wai a ce wai da su zaki tafi duka gabaki ɗaya. Ni ga yadda ake misali in baki da abokiyar zama, makotanki da ake zaune da su za su iya riƙe miki 'ya'ya, amma yanzu saboda babu haɗin kai babu waye, ke kanki kin san cewa kina da lamba kenan a wajen su, ba za ki iya bar musu 'ya'yan ba. Sannan kuma kina tunanin kar a je a dake su ko na abu, san 'ya'yan ya hau kanki yayi waye, kin fi ƙaunar ki tafi da su rababe rababe ki bar su a cikin adaidaita sau ko su bata, ke ce cigiya gidan rediyo, ke ce gidan mai unguwa. Kuma akan wani ni akwai mutumin da na ga wallahi bai san an tafi da yaron nasa, yaron sa ne baya so a tafi da shi unguwa, aka tafi da shi tsautsayi da kaddara. Wallahi yaron ya bata, sai da aka yi sati ba a sami yaron ba, can sai a hanyar Jos aka samu yaron nan. Wallahi ga maka sanadiyar da ya mata saki a take kenan ya warware mata sakin duka.
Ai dama.
To kaga irin wannan abin, ka gane akwai waɗanda ba su da suke da fushi.
Gaskiya.
Idan mijin ke ce baya son abu, ga abin da yake so aiki, ƙoƙari ki bi wannan abin da yake so ai, saboda maganar yaran nan ya kamata a ce idan bai sa ido a kai ba ki ji haushi, bai sa ido akai ba, yanzu kuma ya sa ido akai, kin saki abin, kin wofantar da abin da ya faɗa, kin kwashi yara kin tafi da su gidan suna, ana ta zagin ki a gidan suna, kin kwashe abinci gidan biki, ana kin kwashe kin tafi da 'ya'ya.
Kuma kin to kin bar yaro.
Sunan sa ake yi wallahi.
Sosai.
Zaki gan sun ba abincin ma su ba 'ya'yan su yi waye, wane zo, Halifa zo, Tijjani zo.
Da sunan babana.
Zo a haɗa kayan gidan abin gidan biki ki ba 'ya'yanki.
Gaskiya.
Irin wannan gaskiya ba abu ne da ya dace, mata ya kamata mu kula gaskiya. Sai in ta mamaki in ce ko sun manta ɗakin haihuwa ne. Wallahi mamaki nake lebaro ko an manta da gidan haihuwa. In dai ba manta ka fita ya ka bar ɗa.
Gaskiya ne.
Kutum ɗa.
Kamar da
Wata 9. Ga ranar naƙuda, ga raino, ga shi abubuwa da yawa yana ka bacci dukkanin ku nan ba da gashi da iyali ba anda bai san yadda mata ke shan wahala wurin raino ma kafin a je ma batun haihuwa.
Kwarai da gaske. Kuma zama abun tashin hankali da zaki gani yanzu kamar za a tafi unguwar ma a ce yanzu ta haɗa ta buɗe kwabarta ta gaba ta ga ɗan kwalinta ba ya ɓata kuɗa ɗaya, ya take ji?
Ya take
Ta ce ga wannan Eh, to ai jaka zama wani zan ai akwai wata sai ki ɗauko da ma tafi wacce wanda kike ne zuwa da ita, amma a ce wannan ga wannan kayan wannan tan kaɗai ɗan leshin shi kika, saboda an ganki za a ganshi a ce ai wannan leshi ne kaza, ana da baki ma za a ringa wata ma kusa da ke za ta zo ta ce da Allah mu yi dan hoto da ke, saboda me ta je ta samu ta ce mai gidanta ai irin leshin wance da gani a gidan sunan wance shi nake so lalle lalle ka saya mun.
Jakarta ma dai.
To a wannan lokacin a ce
eh mana baki bi umarnin miji ba.
To sai ko
A to ai magana ta gaskiya ne Tijjani, idan har kin yi biyayya to shi namiji wato shi gaulan mutum ne, wato mutum ne wanda yake akan matarsa in har tana kyautata masa ta nemi biyayya to bai san nasa ba, ita kadai ya sani, zai ta bauta mata, zai ta hankaɗa mata, zai ta bula mata, ya ga cewar dai ya fitar da ita, ya kyautata mata, ya tausaya mata. To kaga amma ne wato
bulbula ya ta bulbula mata.
To amma baki ba, kin wofatar da kalamansa, kin ƙyale faɗansa. Idan ma ya zo yana faɗan ma za ki ce kafiya mita wallahi tallahi, kuma akan gaskiyarsa ne. Da za ki kwatanta yin biyayya ga kalmarsa guda ɗaya ko faɗan da ya miki na minti 5, to shi kuma zai kyautata miki na tsawon shekara guda, har sai an kai ga cin da wasu suna cewa kai anyawa na ba asirce shi wancan tai ba. To biyayya ta kika yi masa Ba guru ba laya.
kuma ba guru ba laya.
Ai shi miji ba a mallaka sa ta nan ɓangaren, in kika mallaka ma ta nan ɓangaren, ranar da asiri ya tarwatse ya lalace, to sai ya ji duk duniya ba a ce tsana irin ki.
Gaskiya.
Kuma kalmar da ka faɗa ta ɗazu ta wai maza musamman ɓangaren abin hawa in yana da shi ya taimaka ya je ɗauko matarsa Ko ya kai ta.
ko ya kai ta. Magana ta gaskiya su ma nan ɓangaren zanne da kai magana ta Allah, za ga mutum yana da abin hawa amma ba zai iya ɗaukar matarsa ya kai ta ba.
Sai dai bata ɗauko ta ba.
Da gwagwarmayar hawa ɗan a daidaita an rasa, kuma wata unguwa ce lungu ce mai tsanani. Magana ta gaskiya mata suna
ya ringa bala'i kenan. Kinto kinto
to ga kada abin hawa ya je ɗauko, sai je hudar abokanansa sauran zaurawansa
to da sauran. Wato a Asma'u, wato wani abu kika tuna mun. Akwai wani bawan Allah yana da hali, motarsa mai numfashi ce, amma kuma babu inda take da mutunci da kima sai za a kai amarya.
Saboda a kwashi 'yan matan amarya.
Ba ta da mutunci in ba a nan ba.
Eh, za a samu akwai wankin kai amarya ke cewa kai
wankin kai amarya, eh, ɗaukan wankan kai amarya.
Yi mata dasta motar nan.
Yawwa, to ka san Ka san wani abu?
Yau muna da kai amarya.
Ka san yan ɗan yan Adaidaita Sahu akwai wata stika da suke sakawa a jikin adaidaita sahun su, kai amarya. To har stikan nan ya saka a jikin motarsa. Ba zan manta ba, da kansa ya zo yana damuwa. Matarsa sai dai ta hau ɗan sahu ta tafi unguwa. Bai san ya kai ta ba, bai san ya je ɗauko ta ba.
To kaga wannan aka bar mai yaro.
To ina waya da kake magana? Sun waya, kina ina? Ta ce ga nan na to. Kina wajen ina? Ina waje kaza. Kafin ta ƙaraso sai ya je bakin titi ya tsaya. Tana zuwa kawai sai ya ga maza biyu, ita ce ta uku tana gefe. Gashi mutum ne mai mugun kishi. Shikenan fa a lokacin nan sai ya shiga cikin damuwa. Kafin ma ta sauko ya je jikin Adaidaita Sahu, me yasa kika hau wannan adaidaita sahun da maza a ciki? Sai ta ce to ya zan yi?
Me yasa baka zo ka ɗauke ni da wuri ba?
Kuma baka zo ka ɗauke ni ba. Kuma al'adar ka ce kai baka zuwa ka ɗau mataka ko ka kai ta unguwa. So aka babu yanda zan, kuma idan na makara ban zo ba akan lokaci ka zo kai ta mita kana faɗa ka kusa duka na. Sai dan sahun ya ce da Allah kai haƙuri. Ina tare da mutane biyu, ita kuma ta tare ta ce dan Allah in taimaka in kata waje kaza, ba ma nan zan yi ba. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin kare mutuncin matarka, kare darajar matarka.
Gaskiya.
Ciki lafiya baka lafiya.
Gaskiya. Kuma babban abin da zaka gani cewar yanayi zai zo, kusan yanayi yana zuwa yanzu ba lokaci ne irin kamar na damuna ba, irin kamar yanayi ya fara juyawa. To babban tashin hankali wallahi zanna sai irin yamma ta yi. To anan zaka ga ba ƙaramin tashin hankali mata suke riga suke shiga ba. To kuma a nan ina jan hankalin masu kansu kamar mahukunta wanda suke da alhaki a kan abin, babu wanda za su yi ƙoƙari irin wannan abin. Duk da za ga yanzu kamar Hizba suna yin daidai gwargwado, masu unguwanni suna yin daidai gwargwado, sannan su kansu kamar jami'an tsaro abin da ya shafi irin yan kamar yan vigilante, yan sanda, duk kusan irin wannan in yaro ya batan nan za ga ana ta ƙoƙari yanda za a yi. To amma abin da ake dubawa a gani ta yaya za a yi maganin wannan abin. Ba zan manta ba a sallan nan kusan irin hakan ta faru. Ita fa yarinyar ita kuma misali Allah bai ba ta haihuwa ba kamar da kake magana. Ta yi ƙoƙari saboda ana mutuntaka, ta ce dan makota, ta ce da Allah a bata aran yarinyar nan. Aka ɗau yarinyar nan aka bata. Amma menene ita kuma da aka je matsalar ana zuwa gidan kawai da ta je ta kawai ta ga ƴan uwanta da waye kawai sai ta saki yarinyar. Shi kuma da aka zo ana ta irin wannan yarinya, misali shi yaro in ya bata a gabas a inda ya tsaya ya fita inda ya fito, to kar ku sake ku ce za ku gaba da shi, ku mai da shi nan baya inda ya biyu. To amma da aka tashi kawai aka baka ce to ai sai ga mai Adaidaita Sahu a ɗauka a tafi gidan mai unguwa. To ashe yaro ba ma ya ballo ya to daga nan, kaga an yi nisa da yaro kuma babban ta an yamma da shi. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Sai
Matafiyan ya fi suke yaran nan idan suka bata.
In suka bata.
Mamaki da zai baka sai ka ga mutum daga wata unguwa ko daga wani garin. Zaka ga yawanci ba masu taɓin hankali ba ne ba ma da hankalin su yaran ras za su to tun daga wata uwa duniya. Allah ne ma fa yake kare su, ba su haɗuwa a ɗauki yaran nan. Wallahi Allah sai kaga Allah ya ba su kariya. Daga wani gurin zaka ga sun to da yawa, unguwa tsakanin unguwar da nisa. Akwai ranar da na zo wucewa na ga yara suna wasa irin bakin kwata haka. Yara ne maza guda biyu da mace guda ɗaya suna wasa. Na ce kai a ina kuke? Dan dai ƙarfin hali ne ma saboda kar a ga saboda rayuwa. An zo aka ka zo wucewa irin haka ka kamo yara a maka a tare a tile ka kafin ka gabatar da kanka an yi lilis da kai, an yi lugu-lugu ta nuna da kai. A haka dai ka gane na dan dai ƙarfin hali dai haka yaran. To abin da zai baka mamaki, kafin layin su layi wajen uku suka tsallake, wallahi suka to wannan wasa. Yanzu ka gaya min cewa daga wannan wasan da suka to zuwa wannan lokacin menene ba za a yi ba, wani amfani da ba za a yi da dama ba a cuci yara.
Gaskiya.
Ke kina can kina bacci, sai kun yi haƙuri iyaye, ba wa bacci ya kana kiki ba, amma bacci ta ina? Daga ran da kika sami ya kika fara haihuwa hutun ki ya kare, dole ki yi haƙuri. In suka yi bacci ku rinka bacci tare. In suka yi bacci ki yi ki huta, in dai so ki ki huta. Amma ba yadda za a ce ki kwanta ki ci zaki baccin safe ko da magariba, kai ta ganin yara ana turo su da magariba, abin takaici wallahi in ka bi unguwanni irin unguwannin nan na irin cikin gari da sauran dosa unguwanni haka Wallahi ka je ka ga yadda ake aiken yara da magariba da sassafe.
na waje wajen gari shi ma.
Gaskiya.
Akwai mai kantin da ya ce min da nake ta magana ina faɗa wata rana ce wallahi tallahi ki ce min ki zo da safe ki gani, ki ga yadda ƴan ƙananan yara suke cika kantin nan da safe.
Yace a hanyar ta towa ba abin da ba zai iya
Kuma ƙarshen ta ma mai gida yana can ya buɗe baki yana ta munshari.
Ita mata gida a bashi ma a ce misali tana ƙoƙarin girki ko? To kai mai gida me zai hana ka wani, ko kuma ku zaunar da yaran a cikin gida, ko dai matar ta fito ko mijin ya fito, saboda ku kuna da hankali.
Haka ne.
Amma ba ku saki yara ba ku tura su, ku sake su su bata, ai ta neman su ga yara an yi kwana wajen nawa ana neman su, hankalin ka ya tashi, hankalin ta ya tashi, hankalin al'umma ma ya tashi, kuma ƙarshe ya zamo rigima tsakanin miji da mata.
Haka ne.
Abin sai kai ta mamaki, ai ta sakin yaran ga su nan.
Wallahi. Ko kuma
Wallahi wani mata ce ko wallahi a yanzu akwai wanda ya ce min Allah Asma'u an fi ƙaunar awakai da tumakai da kula da su akan kula da yara.
Yara sosai kam.
Nake da yace to ki je ki ga abin da ki je akwai wata unguwa da ya gaya miki, dan Allah ki leƙa ki gani.
Ki gani.
Zaki ce na gaya miki.
An saki yaran gaba gaba ɗaya.
Yace wallahi an saki yaran gashi nan kawai sai dai
Kuma babban abu ma da za ka gani zanna, za ga su yaran ma abin da zai baka tashin hankali yanda suke ganin su ma ba a kula da su. Kuma babban tashin hankali ko zanna, wallahi ba za ka ga tashin hankali ba sai an ce wani naka ya dan bata. Misali yaro ne zai zo unguwa, yana unguwa zai bace shiga makota, a neme shi a rasa.
A rasa.
Ka san yadda ake jin zafin wannan abun? To ina ga kuma an ce yaro ya riga ya bata kwana ɗaya kwana biyu ya mutu, komai fa zaka ji ya fitar maka da rai daga rai, hankalinka a tashi. Saboda me? Wani ma zaka je yana cewa ya saduda, ina ma ko ba rai ne kawai ya ga yaron.
Ya ga yara.
To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, saboda mai zafin abu. Kuma ina jan hankali ga su iyaye maza, dan Allah dan Annabi su daina saurin fushi irin in yaran aka zo aka samu wannan akasin. Ita kanta wata za ga kamar da muka faɗa akwai sakaci. To in ma da sakacin, in ma za ka yi mata hukunci, dan Allah dan Annabi kada a yi hukunci cikin fushi. Sannan kuma abu na biyu, kada a yi hukunci misali mai zafi bayan an gani, saboda akwai wanda ma wallahi a samawu in an ga yaron sai ki ji ya ce to wallahi fa sai kin tafi zaman depot. Wahalar da take sha na tattare yaran in baka nan ta kullum ma da yaran, ba wai muna goyon bayan su ba ne ba, a'a, yanke hukunci cikin fushi ɗin nan ba shi da fa'ida, Kuma ba shi da me ake cewa ba shi da daɗi.
Ba shi da fa'ida.
To amma kamata yin an tashi cikin nasiha, dan Allah dan Annabi ya kamata ki kula da yaran nan, ga kaza ga kaza, kai ma ka ba da gudunmawar ka kamar yadda muka faɗa a baya cewar in an tashi zuwa unguwan nan lalle lalle a ringa tallafa musu. Na ko da baka da abin hawan ma, menene abin ai abin burgewa ne ka je ka to da iyalinka cikin aminci, kaga baka da tashin hankali. Amma an kaga ka zo ka ce wai ai lalle lalle ita zaka dora wannan abu, wata kaga ga tunanin za ta koma gida ta je ta girki, ga tunanin ta yi dare in ta koma za ka yi mata faɗa. Wata kuma misali yaran ma sun ishe ta, me ko sun ishe ta, tana kamo wannan wannan yana.
Ka Allah ya sa mu dace. Masu sauraro 08090420885 layin maza, mata su kira mu akan 08066200885 ko a turo sako akan 07052530029.
Amin, amin.
Wai turo da sako?
Haka ne.
Na'am.
To daga nan za mu fara ɗagawa.
Eh, bari mu je daga nan. To hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakilin wato barka da shigowa.
Wannan haka yake, yau an haɗa da kwakwaran malaman ilimi. Ga Adam Zanna, ga Baba Tijjani, ga Hajiya Azama'u. Me ƙwallo mana ayyuka ta ko'ina.
Ta ballowa.
Haka ake son gyara. Farko suna na sarkin samarin Fulani ya na gurin ga wato wannan batutuwa ina son irin wannan rayuwa.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba, in dai ka tsaya ka saurara, dole dole wata rana idan aka ɗauko wani fannin sai ya shafe ka ko sai ya faru da abin da yake faruwa a gidanku ko a garinku ko a gabanku.
Haka ne.
Wato wannan abin da kuke faɗa gaskiya, kamar da sallah an yi batutuwa akan wannan. Wanda wani yaro da sallah ina tunanin baki ne suka zo irin sabuwar unguwar nan da ake taki ta nan gurin ga. Wallahi ina gaya miki sai aka zo da wani yaro sai ya bata. To yaron sai yi gabas, masu neman sai ya saka yo yamma. Aka babu lalle lalle.
Ba wata rayuwa.
Ga saɓani.
To a nan Allah ya nufa da yake duk inda ta samu mutane haka sai ta dan faɗa ta ce tana cikiyar yaro. To sai Allah ya sa wani sai yi gabas din, sai aka ga yaro yana ta kuka, ko ba sabon unguwa ne jeji jeji. To kin ga irin wannan din cewar yanzu irin wannan a ce mutum ya haɗu da irin waɗanda ya ba ma fata ma a haɗu da su, za a ga cewa irin wannan sai ga kuma an zo abin da ba a so da ga ya faru.
Labari ya
Irin wannan ni a nan abin da nake ganin mafita a nan. Duk macen da za ta fita unguwa in dai ba ta shiri da makotanta, to idan tana da yara da yawa ta yi ƙoƙari cewar Idan iyayen yaron kamar gidan misali gidan sai baban yaron kusa ita ko kuma yar uwa a kusa.
Gidan surukanta.
Yawwa, sai ƙoƙari ta je ta rage yaran nan ta kai su can. Sannan idan ta je unguwa ta dawo ta zo ta ɗebe su. Idan kuma ba ta shiri da makota, to sai ta ƙoƙari ta fara shiri da makota domin ta dinga ba da abin yaro ko da abin da waye, ta je unguwar ta je ta dawo. Ba ma sai an bar yaro a cikin adaidaita sahu ballantana har a ce an manta shi ba. Wannan shi an ƙaramin tambayi na, da fatan za ku tare lafiya, sarkin samarin Fulani yana bi gulsa.
To muna godiya. Ke ƙoƙari ka gan ta gyara ma mu'amalar ta, ai ba sai ta
Yayi gabas wani ya da dama ka nema yake.
Gaskiya ne.
Ba za a haɗu ba.
Sosai kan kuma kaga aka ce wai ba kya shiri da mutanen unguwa.
Da matsala.
To kuma ki ɗauka misali ki ɗauka kafa ki tafi can a ce iyayen naki, iyayen surukan naki a Na'iba suke. Ke kuma kina wace unguwa za a ce kamar Ƙofar Ruwa. Za ki ɗauke kai gabas ne. Ai kaga da matsala ko?
Lokacin ba ya shuɗe.
To kawai gwara ki gyara mu'amalar ki. In ki gyara mu'amalar ki, wata ma sai ta kwashe miki yaron gaba ɗaya har ki je ki da baki da matsala.
Kenan.
Bara mu bi wannan layin. Salamu alaikum.
Na kwana, na gajiya.
Ba gajiya, ya kowa da kowa, ga ki a cikin shirin Wannan Rayuwa.
Wallahi ban taɓa kama layin nan ba sai yau, ina farin ciki, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya, da muke tare?
Kuna magana da Maman Jalila daga Haye Marmarawo.
To Marmara, daga garin Marmarawo ko gari ne ko unguwa ce?
Unguwa ce, Haye yan kaba ne.
To yan kaba, to masha Allah, kin ji abin da muke tattaunawa.
Wallahi na ji wannan maudu'i da kuka ɗauko yana faɗakar da mu, musamman na mazaje masu yin ɗaukan matansu a cikin abin hawan.
Haka ne.
Wallahi ni mijina ma ba ma shi da abin hawa, amma wallahi ƙoƙari yake yi, yayi ƙoƙari ya samu duk inda ya je ya je ya ɗauko ni.
Masha Allah, to kaga haka ake buƙata.
Wallahi to da Allah ai masa addu'a da shi da wanda ma ba su da shi, Allah ya mallaka musu.
Amin amin, to Allah ya faranta.
Mallaka kowa.
Allah ya bashi daga mota har jirgin sama ko?
Jirgin sama.
To tana godiya, tana jinki. A gaida mutanen Marmarawo. Marmarawo ne ko?
Wato a Tijjani.
Hello? To ga layi, bari in mana. Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Asma'u tare da abokan aiki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka dai.
To alhamdulillah, kuna tare da Usman daga Fara.
To riga fada.
Barka fada.
Gaskiya ne, mun ji abubuwan da kuka tattauna a kai. Hajiya Asma'u, ni kaina akwai wata mata mun hau a daidaita sau ɗaya da ita. Matan nan ta lodo yara ga guda biyu a kan cinya, ga guda biyu ta loda su a baya.
To.
Ga ɗaya a goye.
Sannan ni abin da ya ɓata mai rai, matan nan ana tafiya sai ta kira mai masara ta siya, wallahi a kama wallahi da kika san abin da gaskiya ne ba Cin masarar nan take tana fito mana.
Ba tsari.
Ga gwiwoyi ya ke.
Gaskiya ni dai kam na kalle ta na harare ta ta kula da ni da ba magana zan yi kawai dai sai na fasa. To gaskiya da fatan mata dai yanda aka san mata da kamun kai Da jan aji, to bai kamata a ce su dinga fitar da abin haka ba.
Gaskiya.
Haka ne.
To fatan dai za a gyara. Hajiya Asma'u Usman da zafa da a tafi.
To gafa da hayam hayam.
Eh, hayam hayam.
Tabar gazuza ake gaya maka.
Tabar gazuzu.
Wato Tijjani, idan ka waya a tarihin baya Hausawa, mata Hausawa, mace in dai ganta tana ciye-ciye a hanya, to wannan fa tana iya zamowa silan ma misali ko a kira ta kamar irin yan bariki da haka da Yawwa, saboda tafiya akan hanya ba kya jin ba ga ki mata aure, ai kaga ba nutsuwa, sannan ba a nuna cewar akwai kamalar auren a ciki.
Na'am. Tabar Tabar gazuzu. Gaskiya ne. To ga wani layin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kai, abin na ji daɗin kama su.
To masha Allah da da ce.
Ta kusa da garin dutse.
Wow. Na kamata daga daka.
To mutanen daka tsalle, ga ki a cikin shirin Wannan Rayuwa.
Ta yi
Ina a ce ina fice ku sosai, ina son sami ku a kadara rayuwa wannan rayuwa ta har yanzu ban sami
Rayuwa ta ko wannan rayuwa. To yau gashi Allah ya sa kin samu. Na'am. Sai kin kashe Rediyon kusa da ke.
Wallahi tallahi. Na kashe.
Rediyo na kashe rediyo, muna faɗakuwa sosai wallahi.
To Allah saka da
Muna jin daɗi, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Amin, muna godiya.
Ta.
To a gaida mutanen da suka
Hello, assalamu alaikum. Kada ta yi tsalle ta shi.
Ina ce tsalle.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Tunawa da Hasabar Tijjani, barkan ku da safiya, fatan kuna lafiya.
To Tashi lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kun gida mai caji ne daga unguwar Kabuga.
To mai caji a caja su.
Na?
Ce mai caji a caja su.
Ana caja su.
To masha Allah.
To alhamdulillah, yana da kamar yadda Usman Rigafa da ya na jayi wani tantance wanda a ɗan kaza kamar idan mata suka ba suna ƙoƙarin yin ciye ciye masu suna za ki ga wani za ku ga aiki zuwa shida sama da haka.
Na'am.
Ita kaɗai irin wanda ake cewa to kamar kuma zuba ki tashi a jiki ɗin nan.
Eh.
To Allah ba a ƙwarai da gaske wannan abu za ki ga idan sai biya ma akan hanya, duk akan hanya wasu za ki ga suna yi suna cin abun wanda suka sha wanda za ki ga abun da za a ci ba ta waje.
Haka ne.
Kuma ni wajen hankali da zan yi a nan shi ne da Allah da Annabi, kamar yadda shi ma aboki na sarki ba da kula ya fara cewa ya kamata a ce duk mata wato tana da alaƙa kyakkyawa tsakaninta da makwabta, wanda yanzu kai tafiya idan musamman tana da irin ƴaƴa wanda suka haura biyu zuwa uku. Da yi ƙoƙarin ko da ba ta kula su gaba ki dai ba, iya ta kama da yaro da ƙoƙarin barin ta a makwabta haka dan a gurin ta dawo. Gaskiya ina ganin cewa hakan dai zai fi dacewa da mutanen namu. Wannan shi da gudunmawa ta take da
To baban gida mai caji, ba mamaki masu karɓar cajin ne suka zo.
To, ga saƙonni wanda ya ce salam anta Asma'u, yana faruwa, Allah ya sa mu dace, Sumayya Abubakar da ke fan shekara. Sai wannan sako ya ce salam anta Asma'u da sauran ma'aikata, barkanku da wannan lokaci, gaskiya hakan yana faruwa sosai, fatan dai iyaye za a rinka kula sosai. Sako daga Nasir Yakubu daga karamar hukumar Dawakin Kudu. Wanda ya ce assalamu, maudu'i mai kyau, fatan alkhairi a gare ku, sako daga Injiniya Abbas Godiya. A asalam, wannan batu da ake tattaunawa yana da jan hankali, iyaye a kula da 'ya'ya sosai. Wanda ya ce assalamu alaikum, gaskiya batun barin yara musamman mata a makwabta ko a wani wuri a tafi unguwa, a ƙara duba wannan magana domin tarbiyya a wannan zamani sai an yi taka tsantsan, kawai dai a rage yawan fitar idan bai zama tilas ba, idan kuma an fita a kula sosai. Ibrahim Ma'azam ne yake turo da saƙon, wato ya yi duba ne ta inda ai misali ya danganta da irin zaman da kuke yi da makotan, ya danganta kuma da nagartarsu. Ai kai misali in dai ka san makocinka ba shi da nagarta, sannan kuma ka san ba shi da tarbiyya a gidan, ai kaga ba za ka ɗauki yara ka haɗa masa ba a je a samu ɓata gari. Mu muna magana ne akan waɗanda ake zaune zaman mutunci, zaman amana, wanda zaka iya barin yaran naka a gurin su, wanda zaka iya zuwa ka je ka dawo ba ta tunda mun ga iyaye da kakanni da ai an yi gidan su wannan kuma wutar ma baka gane ina ne gidan ku.
Ni Kwarai da gaske, ni kaina Asma na tsinci kaina a irin wannan
To Allah ya rufa asiri, kuma ya bada shawara mai kyau da ya ce fitan ma bata zama dole ba, a rinka haƙuri da ita. Haka ne, dan wani lokacin matan fitar bata zama dole ba, amma zaka ga su sun mai da ita dole a gurin su.
Haka ne.
To Allah dai ya rufa asiri. Ina ga lokaci ya cin mana, haka za mu karkare. Masu sauraro, abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a madadin abokanan tiritiri da kuma
Tijjani Abubakar Alfindiki
Adam Zannaɗisu.
To muka gabatar da wannan shiri, Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji.
Nake kuma tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta, da misalin ƙarfe 12 za mu leƙa sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum domin sauraron labaran Dala.
Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka, karkai damu.